Ya faru dai shine a kwanakin baya, kusan shekara 1 ne ko shekara 2, mutane sukan cewa sun ganni ina Facebook, ina saka pictures ina, sannan ina comment a BBC Hausa. So duk wanda ya mun maganan nan, wala'alla friend ɗina ne ko kuma wani haka yana da dangantaka da ni, zan ce masa a'a, wallahi ba ni bace. Asali ma ni a time ɗin ba da Facebook account. So tun abin dai irin bai fara taɓa ni ba, ina ganin ba yanda zan yi, har yanzu ya fara damuna saboda abin ya yi yawa. Sai wani ya bani shawara ya ce so ki ringa yin irin bidiyo haka kina ɗorawa kina cewa ba ke bace ba mana. Sai na fara irin bidiyon haka ina ɗora ina complain ina wallahi ba ni bace ba, ba ni bace ba, irin haka ne. So wasu sun ga bidiyon, wasu ba su gani ba, saboda bayan da wasu followers a Facebook da yawa, balantane in ce ko mutane za su gani sosai. So mutane da dama sukan cewa maybe wanda yake min wannan abun a jikina yake ko kuma a cikin contacts ɗina yake. So akwai wani time da na zo gaba ɗaya na yi blocking ɗin mutane da suke ganin status ɗina in dai namiji ne. So still dai aka ba a daina amfani da account ɗin ba. Ban taɓa kawowa wannan ba ne saboda shi yaron nan abin da ya haɗa ni da shi kwanakin baya kusan 4 years back.
Dama yawa abin da nake so na tambaye ki, dama shi wannan yaron da yanzu haka yake hannun hukuma kin san shi ne?
Yes, 4 years back akwai abin da ya faru tsakaninmu. Irin an min magana ta WhatsApp number, sai aka min magana aka ce ni ne wani, na ce wai baka number ina, ya ce ya samu number ɗina ne dai kawai ba sai ya faɗa min ba. Yana so mu ɗan yi friendship haka. Haka dai na yi saving ɗin number ɗinsa, sai daga baya sai ya ce yana so na. Sai na ce masa gaskiya ni ba na son sa saboda
Oh, saurayinki kenan?
A'a, ba saurayi na ba ne ba. Saurayi na ni a yadda na ɗauka shi ne wanda nake so yake so na. Shi ne saurayi.
Haka.
Amma shi ya ce yana sona, na ce ban son shi. Na yi saving number ɗinsa a cikin contact ɗina, ina da shi. So a shi ta wannan dama yake samu duk wani picture da na saka sai ya yi saving, duk wani abu da ne sai ya yi saving. Su kuma mutane akwai abubuwa da dama da suka kasa ganewa suke tambaya a kai tambayoyin.
Amma Zara, ya aka kika san cewa idan kin saka abubuwa yana saving?
A'a, wannan sai daga baya ne da aka kama shi ya faɗa da bakinsa cewa saving yake yi. Ai da ban san shi ba ne, sai da aka kama shi tukun na san cewa wai shi ne ma a cikin contact ɗina yake, amma da ban san shi ba ne.
Ah,
Sai a 'yan satin nan da aka kama shi ne na san cewa shi ne.
shin Zara, tun da farko me ya hana ki zuwa wajen hukuma ki kai ƙara?
So gaskiya ban san cewa ana zuwa gurin hukuma a kai ƙara ba. Kawai dai shawarar da friends ɗina suka bani na yi bidiyo sannan kuma a ringa reporting ɗin account ɗin shine kawai abin da ne, amma ban san da cewa ana zuwa a kai ƙara ba gaskiya.
Tun lokacin da aka fara kawo miki batun cewa ana ganin hotunan ki, a'a ana ganin bidiyon ki, don a cikin bayanin da shi ya yi, kamar ya faɗi cewa yana ɗaukan muryarki, ya yi amfani da muryarki ya haɗa bidiyo ne ko ya yi magana da mutane ne, waɗanda kin samu waɗanda suka ce sun yi magana da ke kuma ke kin san cewa ba ke aka yi magana da ita ba?
No, shi abin da ya ce daman ko da a ce an kira shi a waya ne, yana amfani da magic voice sai a ji kamar muryar mace. Idan kuma na yi live video, akwai wani application wai live stream, yana amfani da shi ya saka wannan live video ɗin, sai ya kamar a time ɗin nake yin live video na Instagram, haka yake yin amfani da shi.
Zara, kamar mabiya shafuka nawa kike da su a shafukan sada zumuntan nan?
Ina da Instagram, ina da Facebook, amma shi Facebook ɗin ma ba wani active ba ne ba nake a kai. Sannan ina da ministan abin ga TikTok.
Masu bibiyan mu za su so su san cewa saboda kin ki amince da soyayyar shi ce yasa yake miki wannan abun, koko wani faɗa ne ya shiga tsakaninku?
So ni dai akwai wani abu da ba zan manta da shi ba. Akwai time ɗin da ya san cewa dan time ɗin ma an yi engage ɗina ne.
An sa miki rana.
Yake ce min shi wallahi yana so na, menene menene. Na ce na faɗa maka ba na son ka, in zan yi mutunci mai mutunci kawai, ba na son ka. Sai ya nemi ya ce shi kuma ko ta yaya ne sai ya aure ni. Sai na ce masa to ni kuma ba na ra'ayinka gaskiya, kwata ma baka mun ba, kwata kwata ni baka mun ba. Haka na faɗa masa. Sai ya ce to me nake takama da shi, zai ga wanda zai aure ni. Ya faɗi wannan text message ma ya rubuto, ya ga wanda zai aure ni. To a lokacin ban ɗauka wannan abin da wani serious ba, na ce to shikenan, na ƙyale shi ma. Na faɗa maman mu da na ce ga abin da ya faɗa. Yayi ne saboda ya ɓata mun suna tabbas, kuma ya so ya ci galaba saboda mutane da dama. Akwai ni da yake ina yin business na snacks, so akwai time ɗin da nake zuwa wani barakat a nan cikin Nasarawa wurin gidan gwamna. So akwai wani da ya taɓa tare ni, irin ba da ban Allah ya taimake ni ba da sai an yi ɓatacciya a wurin, dan ya nuna zai iya mun rashin mutunci a wurin. Ya tura mun kuɗi na cinye, kuma ba ni bace. Mutumin ya nuna tabbas ni ce, ashe ta account ɗin shi ya tura, ya tura min wai kuɗi na cinye, ya tura kuɗi, mun yi magana da shi, na cinye kuɗi.
Ya kika ji a wannan lokacin?
Ba ni bace. Ranar abin da zan siya ma ban siya ba, na dawo gida wallahi.
Ya kika ji a wannan lokacin da wani ya tare ki gaba da gaba ya ce Zara Mansur kin na kin karɓi
Gaskiya na yi kuka a ranar. Na yi kuka a ranar saboda a ranar ba zan manta ba, in dai akwai waɗanda suke biye da ni, akwai live video da ne ranar ina shigowa gida ba daɗewa, raina a ɓace na hau na ringa Allah ya isa, ina ya Allah ka tona wanda yake amfani da account ɗin na asiri ne, Allah ya isa sosai. Sannan ne wani bidiyo ma ina cewa duk wanda yake amfani da account ɗin Allah ya isa, tunda ya jawo min ɓacin suna. Na yi gaskiya ranar raina ya ɓaci sosai sosai sosai, dan na yi kuka sosai.
Har yanzu mutane ba su yarda cewa ba ke ba ce?
Akwai waɗanda suke da, amma dai akwai waɗanda irin social media dama haka yake, za su bi ni irin TikTok account ɗina, za ka ji suna munafuka, ƙarya kike yi, yan damfara, har da ke irin wannan dai.
To gabaki ɗaya Zara, kafin mu yi sallama, mun ji yadda alaƙar ki ta fara da wannan matashin da kuma yadda ya sami hotunan ki da kuma halin da ya saka ki ma a ciki. Shin yanzu kina da niyyar ɗaukan mataki a hukumance?
Eh to, case ɗin yana gurin hukuma. Dan yanzu tunanin da ake yi, idan an gama jin duk wani complaint daga gurin mutane haka, za a miƙa shi court. Idan an je court za su yanke masa hukuncin da ya dace da shi.
Kina da niyyar yafe mishi ko ki za ki bari wannan doka ta yi aiki a kan shi?
Gaskiya zan bari doka ta yi aiki a kansa, saboda idan da na yafe, in na yafe masa, wasu irinsa za su iya tunanin ƙara yin wannan abin, tunda suna ganin kamar yafewa za a yi. Ba wai yafe masa ne ba zan iya ba. Tunda ko mama ta ce zan iya yafe masa, amma me dokar ta yi aiki a kan shi dai, ya san cewa abin da ya yi na so ya ɓata min suna, tunda ya so ya ɓata min. Akwai chat da suke yawo a gari da ya yi da maza da zumman ne shi yana roƙonsa abubuwa, wani kuma chat ɗin bai ma dace ba, wanda zai iya affecting ɗina a gaba. Wani mijin da zai aure in ya zo ya gani, kafin a ce an masa bayani za a iya fasawa. Kafin wani ya zo ya masa bayani ya ce ba ni ba ce, za a iya fasawa. Chat ne na banza ga su nan suna ta yawo a gari. So gaskiya abin da
So kina son hakan ya zama izina ga 'yan baya waɗanda har yanzu suna nan suna.
ya ina son haka ya zama izina ga sauran mutane masu